الحمد لله وكفى، وعلى عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dukkan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle muna gode ma Allah godiyar da bata da iyaka, dai shi ya cancanta da godiya da yabo. Sannan muna shaidawa tsakanin sammai da ƙasai ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah mabuwayi mai rahama. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma ɗan aikensa ne akan wannan al'umma baki ɗaya. Muna salati a gare shi da iyalan gidansa da wanda suka biyo mishi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafin shi mai girma, ya ce lalle ku wannan al'umma ta manzan Allah ku ne mafi alherin al'umma. Saboda me? Saboda kuna fita cikin mutane, kuna umurta su da aikata alheri, kuna hana su da aikata abin da Allah baya so, sannan ku yi imani da Allah. Lalle ko shakka babu, horo da aikata alheri, hani da abin ƙi, wannan yana daga cikin lamurra masu girma na wannan addini na musulunci. Balma Allah ya yi yabo ga ma'abuta kira ga horo da aikata alheri da hani akan abin ƙi. Sannan Allah ya musu alkawalin lada mai yawa. Sannan Allah ya yi hani akan watsi da horo da aikata alheri da hani akan abin ƙi. Balma Allah ya yi alkawalin wa'idi da azaba masu tsanani ga wanda suka kasance su ne halayensu, suna ganin ana saba ma Allah amma ba abin da ya dame su, ba abin da ke ɗaga musu hankali ko a jikinsu. Wannan kan ko shakka babu akwai wa'idi tsakaninsu da Ubangiji, kamar da za mu ji. Lalle Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin littafin sa mai girma, ya ce a samu wata al'umma daga cikinku ta kasance tana hore da aikata alheri, tana umarni da tana hore da aikata alheri, tana hani akan abin da bai dace ba. Lalle ka idan aka samu wannan al'umma, ita ce rabotacciya a cikin wannan al'umma tamu. Lalle Allah ce kar ku kasance kamar wa'anda suka rarraba, suka sassaɓa tsakaninsu bayan bayyana ta zo musu, gaskiya ta zo musu, amma hakan bai sa suka riko da ita ba, bai sa suka yi aiki da ita ba. Allah ce lalle wa'annan kan suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alƙiyama. Tun a nan duniya ma Allah zai haɗa su da fishi kafin zuwa alƙiyama. Ibnu Kathir yake fassara wannan aya, yake cewa lalle kai a samu wata al'umma ta kasance a cikin ku mai horo da aikata alheri, kar ku kasance kamar al'ummar da ta shuɗe a baya, wa'anda sun rarraba, ba sa da haɗin kai akan addinin su, sannan ga saɓani dare da rana, kuma ba sa kiran kowa akan aiki alheri, ba sa hana kowa akan bannashi, sun yi shiru bayan kuma hujja ta tabbata a gare su. Dalilai ga suna a fili wanda za ka iya karanta ma wanda yake aikata ba daidai ba, ka sani ka karanta, amma saboda son zuciyar hakan sai ya gagara, ko don tsoron fushin abokin zama, ko don tsoron ɓacin ran wanda ake tare, sai ka kame bakinka ka zuba mai ido yana saba ma Allah. Ko shakka babu wannan ba siffar mutane kirki bace ba, bal ma siffa ce ta munafikai, kamar da Allah madaukakin sarki yake faɗa, yace lalle munafikai shashen su masoyan shashe ne, ma'ana shashen su yana daga shashe, suna horo daga aikata ɓanna. Lokacin da za a yi ɓanna suna ba da gudunmawa, suna nuna ma wa'anda za su yi, suna ƙara musu ƙarfin gwiwa, sannan suna hana su aiki alheri. Wannan siffa ce ta munafikai. Amma su mu'minai siffar su lalle masoya ne akan shashe, sannan suna umarni da aikata alheri, suna hani akan abinki. Wannan ita ce siffar mutanen kirki. Ashe kai ka duba ma kai da kanka ka kanka hukunci, a wani ɓangaren kake kana horo da aikata alheri? Wani wallahi saboda mutuwar zuciyar shi, a cikin gidan shi ma bai iya horo da aikata alheri, a cikin gidan shi ma bai iya hana banna. Za ka ga shi mutumin kirki, amma da an ce sabga ta tashi gidan shi, duk wata saban Allah ana yi, duk wani abin da bai dace, kai ka ce ma ba gidan shi ba ne ba. Saboda me? Saboda mutuwar zuciya, saboda tsoron saba ma mace, kai ka ce ita kaɗa ce da rabu da ita, babu wata mace a duniya. Wannan kuma wallahi kasawa ce, abin kai ce ne, abin Allah wadda ne a gare ka. Allah yake cewa ka ga wa'anda muka tabbatar da su a bayan ƙasa, muka ba su sulta, muka ba su matsayi a bayan ƙasa, in su magana kowa na saurare, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakar dukiyarsu, suka yi horo da aikata alheri, kuma suka yi hani akan abin ƙi. Ko shakka babu wa'annan su ne mutanen kirki. Imamu Shinqiti yake faɗa a ƙarshen wannan ayar, yake cewa wannan aya dalili ne akan cewa babu wani alkawari na cin nasara akan al'ummar da ba ta tsayar da sallah, ba ta bayar da zakar dukiyarta, ba ta horo da aikata alheri, ba ta hani akan abin ƙi.
Wa'annan ko shakka babu ba su da alƙawarin cin nasara tsakaninsu da Allah. Ko da ko Allah ya tabbatar da su akan ƙasa, ɗan lokaci kaɗan ne Allah zai iya gusar da su ba tare da sun ankara ba, saboda horo da aikata alheri, hani akan abin ƙi, tsayar da sallah da bayar da zakka, su ne suke tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, su ne suke tabbatar da mulki ingantacce, shi ke tabbatar da kariya daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Na rantse da Allah, duk mutumin da Allah bai bashi kariya ba, duk duniya babu wanda ya sai bashi kariya. Duk mulkin da Allah bai tsaye ba a kan shi, ba wanda ya isa ya tsaye a kan shi. Duk mulkin da Allah bai bashi nasara ba, wallahi ko da kuna gani ba nasara bace ba, ta lalace Allah yake mishi. Dan lokaci kaɗan na Allah zai kifar da shi. Don shi haka nake jan kunne akan wa'anda Allah ya ba su sulba su kasance suna horo da aikata alheri. Idan sun ga ba daidai ba suna tsawatawa, haka zai sa a samu mulki mai kyau, a samu rayuwa mai kyau, ka ci arzikin da Allah ya baka a kan ƙasa. Allah ce wa'anda suka kasance suke haka, to wa'annan su ne runduna ta Ubangiji. Amma wa'anda ba sa haka, wa'annan ba sa daga cikin rundunar Ubangiji, kai bal ma ba sa daga cikin wa'anda Allah ke jibintar lamarin su, kuma Allah bai musu alƙawarin cin nasara ba. Saboda me? Saboda wa'annan runduna ne na shekan, masoya ne ga shekan, saboda suna taimaka musu, suna ba shi nasara. Abin da yake so shi suke so, abin da yake so a tabbatar sai su tabbatar mishi, abin da ya kamata su hana ba su hana. Ya ku bayan Allah, ko shakka babu umarni da aikata alheri, hani akan abin ƙi, wallahi shine sababi na tsira, shine sababi na samun tsira a wannan rayuwa ta duniya, kuma shine sababi na samun tsira a gobe alkiyama. Allah ke cewa yayin da suka mantar da kawunan su abin da muka tunatar da su, Allah ce to sai mu tsiratar da mutanen kirki daga cikin su wa'anda suke horo da aikata alheri, sai mu yi kamu akan azzalimai wa'anda saban Allah baya daga musu hankali, baya tada musu hankali, ba sa maji a jikin su kan cewa ana saba ma Allah. Allah ce sai mu kama su sakamakon abin da suka aikata, saboda wa'annan fasikai ne. Haka Allah madaukakin sarki ke cewa wallahi Allah ba zai halakar da al'umma ba face cikin ta akwai mutanen kirki, face ana horo da aikata alheri. Ko da ko halakar ta zo, za ta zo a cikin sauƙi. An tambaye manzo Allah, hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, ya manzo Allah, shin za a halakar da mu a cikin mu akwai mutanen kirki? Manzo Allah ce na'am, idan saban Allah yayi yawa, idan aka yawaita saba ma Allah, to Allah ba zai kalli mutanen kirki ba. To me kake gani idan ma mutanen kirkin ba sa magana? Manzo Allah ce wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko ku yi horo da aikata alheri, ko ku yi hani akan abin ƙi, ko Allah ya ɗora ashararan mutane a kanku, mutanen banza su za su rinka mulkin ku, su rinka gana muku azaba, duniya tana gani ko ba yadda aka isa yi, saboda haka Allah ya so, ba wanda ya isa ya gusar da abin da Allah ya kaddarta. To haka Allah zai ɗora a kanku a wannan lokaci. Idan an shiga bala'i da tashi hankali, sai a kiri mutanen kirki a ce ku yawaita addu'o'i, ku yawaita alkunuti, ku yi kaza. Allah ce su yi ta addu'a, amma fala yustajaba lakum, ba a karɓa musu. Saboda me? Saboda shiru, saboda shiru, saboda shiru da aka yi, kowa ya kame baki shi. Wai mu ake cewa wai mu ƙasar mu laïque ce, kowa na da inci, kowa na ya ga dama ya faɗa abin da yake so. To wallahi kan wasu ku a zuba musu ido, wallahi su fusatar da Allah maɗaukakin sarki. Don idan fitinar ta zo fa, ba su kaɗai za ta tsaya a kansu ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba ta keɓance ma'abutanta. Ta umma salih wa talih, za ta haɗe nagari, za ta haɗe na banza, haka musiba take. To don me za a zuba ido akan wasu lalatattu, wasu gurɓatattu su zo su ɗaga hannu su ce su suke ba wa ƙasa gudunmawa? Ko shakka babu wannan taron da aka yi, za ka ji ni ba ma taron ba ne ke ɓata mu rai, wai a samu wasu gungun mutane da sunan musulunci har yana kawo ayoyi na Alƙur'ani, wai yana ganin bai kamata musulmi su magana akan wa'annan ba. To shi kenan sai a zuba musu ido. Wannan fa ƙasar ita ce, ita kaɗai ce gare mu, ba mu da wata ƙasar. Idan ta lalace ba inda za mu je. Ko muna da? In ma muna da, wasu mu da yawa za su tafka asara. To don me za mu zuba ido? Don me za a ƙyale wasu suna tsokano Allah a yi shiru a kansu? Saboda wai ƙasa laïque ce. Kai ka damu da laïque, kai ne ka dame ka. Mu wallahi muna tsoron fushin Allah, kuma ni imani wannan ƙasar, na rantse da wanda halice ni, Allah ne tabbatar da ita. Da yanzu ba wannan zancen ba ne ake. Lokacin da aka shiga fitina, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya wuri guda ɗaya, babu wani ɗan adawa, babu wani mai kaza, kowa addu'a ake, Allah ya kare mu, kuma Allah ya ba mu kariyar.
Kuma shi kenan sai yanzu ƙarshe, in ma ya zo ƙarshen, sai wasu ɓata gari su zo suna cewa wai suna kiran wasu sunaye na banza da wasu wa'anda kansu ma ba su taimaka ba, wai su ce wasu suke riƙe da ƙasa. To mu kuke so Allah ya mana? Shi kenan idan kowa ya shiru, me ake so Allah yi? A shi kenan sai kowa ya kare baki, sai ya shiru, saboda ƙasa ce wadda kowa na da inci. To mu ma inci ne mu ga ƙarya ce suke, in dai inci ne ake mako, mu ma muna da incin mu gaya musu musulunci ya ce ƙarya ce suke. Wallahi mu Allah ne ke riƙe da mu, kuma da Allah muka dogara. Ba ma tunanin wani ɗan adam wanda halitta ne daga cikin halittar Allah zai iya ba mu gudunmawa, wallahi babu. Mu Allah muka dogara da shi. Kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ji tsoron Allah ya dogara da Allah, Allah zai kawo shi mafita. Allah ya kawo mana mafita ko bai kawo mana ba? Allah ya tsiratar da mu ko bai tsiratar da mu ba? Allah ya agaza mana ko bai agaza mana ba? Wallahi Allah ya agaza mana. Ya Allah ka sani wa'annan wawayen Allah ba ma tare da su, da wanda ya yarda da su Allah ba ma tare da shi, da abin da suke faɗa Allah ƙarya ce suke. Wallahi Allah kai ne ka ba mu gudunmawa. Don haka Allah kai ne muka yarda da kai, kuma kai ne ke ba mu gudunmawa. Don haka magana wasu bokaye ko wani kaza wallahi ƙarya ce. Kuma wallahi muna jin kunne akan shugabanni kan cewa su rinka hannunka mai sanda akan wannan ƙasar. Wallahi tallahi sai an kaɗe ta Allah a cikin bauta sannan za a samu zaman lafiya. Allah ce allazina amanu, wa'anda suka yi imani da Allah, wa lam yalbisu imanuhum bi zulm, ba su haɗa imanin su ba da zalunci. Me zalunci a nan? Ita ce shirka. Sai Allah ce ulaika lahumul amn, wa'annan su ne za mu ba su aminci, mu ba su kwanciyar hankali, mu ba su nutsuwa a cikin ƙasa. Ashe sai an kiyaye shirka. Kowa ya san bokanci shirka ne, kowa ya san gori shirka ne, to sai an kiyaye wannan sannan a samu zaman lafiya. Don haka Allah ne ya kamata mu nufa da dukkanin abin da muke so. Don haka horo da aikata alheri ko shakka babu sadaka ne ya kai bawan Allah. Idan kana yin shi za a rubuta maka ladan sadaka, sannan kuma haƙƙi ne na hanya da za su muke cewa kai horo da aikata alheri, kai hanya akan abiki, kana kama da wanda ya ba da sadaka. Haka ne zan rasul mai faɗa ya ce na ne ku akan zama sama hanya. Suka ce ya Rasulullah, ba mu da wurin zama sai wannan wurin. To har idan za ku zama sama hanya ya zama to wajibi ka yi shagon ka ne, ma'aikatar ka ce, a saman hanyar kake neman abinci, dole ba makawa sai ka zamana, to ka ba wa hanya haƙƙinta, tana da haƙƙi ko da ya zama dole sai an zamana. Suka ce ya Rasulullah, wa ma haqqu tariq, menene haƙƙin hanya? Allah rasul yake ce musu gaddul basar, ba ku zo ku zauna sama hanya ba, duk wanda ya wuce ku kura mai ido har sai ya bace. In mace ce a tsira mata ido har sai ta kai tana tuntube, saboda ku zauna bakin hanya. A ku rutsa idanuwanku banda kalle kallon da ba su dace ba. Wa kafful aza an tariq, duk abin da zai cutar da mutane a wannan hanyar bai kamata ba a gan shi, in dai sai kun zauna a wurin. Sannan ku rinka mayar da sallama, ko ku zo ku yi zauna kuna ta surutu a muku sallama ba kuma sa an yi ba, saboda ku matsayi kurin fada ce ta dame ku. Sannan horo da aikata alheri, idan sai ka zauna sama hanya, in ka ga ba daidai ba wajibi ne sai ka hana, wajibi ne sai ka yi nasiha gwargwadon iyawarka. Shi horo da aikata alheri ba a ɗora mu kowa ba sai ya yi 100%. Kowa na da damar da Allah ba shi, kamar yadda za mu ji a cikin hadisin gaba. Maza su muke cewa duk wanda ya ga ba daidai ba yana da iko ya hana da hannun shi, ka hana. A matsayin ku na shugabanni ku buga sandar ku, ku hana da ƙarfin mulkin ku a daina saba ma Allah. A matsayin ka na magidanci kana da inci a cikin gidanka ka hana saba ma Allah, dole ne kuma a maka da'a saboda gidanka ne. A matsayin ka na magidanci dole ka hana ɗanka saban Allah saboda ɗanka ne, kana da inci ka dage shi akan haka. To idan babu wannan damar, kai ba mai iko ba ne ba, kai ba magidanci ba ne ba, kurin mutum ne sama hanya wanda ya gagari kowa na saba Allah, to kai ƙoƙari ka mai nasiha da bakinka, ka hana shi da bakinka idan akwai wannan damar. Idan ita ma ta gagara, to ka ji abin a zuciyarka, ka ji baka ji daɗi ba saboda ana saba ma Allah, saboda Allah zai iya fushi haka. Wannan fa shine raunin imani. A waye gari ma a zuciyarka ne kaɗai za ka iya hana sabon Allah, yana daga cikin raunin imani. To ina wanda ma bai ma iya hanawa ko a zuciyar shi ba, bai ma ji ba an saba ma Allah, baya ma ganin wane ne aka saba ma, wannan shi ne ke cikin bala'i. Wallahi ma da yake cewa duk wanda ya gagara bai iya hana saba Allah ko da ko da zuciyar shi, to wannan ko shakka babu zuciyar shi ta riga ta rufe, ta rufe, ba ta ganin komai. Akwai mutanen da Allah ke cewa summa qasat qulubuhum min ba'di dhalik, akwai wa'anda zukatan suke kekeshewa bayan da su yi imani da Allah, amma zuciyar ta kekeshe, ba sa ganin daidai, ba sa ganin ba daidai ba. Idan ma aka yi ba daidai ba baya damu su, zuciyar ta zama to kamar dutse.
Allah ce kai ta ma fi dutse, dan daga cikin dutse akwai wanda yake tsagewa ruwa su zubo, akwai wanda yake faɗuwa saboda tsoron Allah, akwai wanda wuta take bulbulowa a cikin shi. Kaga ashe dutse ma sun fi shi bushewa. Ubangiji Allah ka tsare mu. Ya ku bayan Allah, wallahi yawaita ayyuka alheri shine zaman lafiya. Umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, wallahi wannan ita ce siffar mutanen kirki. Ko da ko abokinka ne, idan ya kasance wannan shine aikin shi, ka tunatar da shi, ko da ko hakan zai sanadiyar rabuwa da kai da shi. Sati 2 da suka wuce mun nuna muku soyayya ta gaskiya ita ce ake tashi a gobe alkiyama, wadda ka so mutum saboda Allah, shi ne Allah zai kira ku ainal mutahabbuna bi jalali. Amma duk wanda kake ga yana saban Allah kana ƙyale shi, wallahi ba soyayya gaskiya bace ba. Ko da ko in ka ga mishi rai shi zai ɓaci, ko da ko zai ji ba daɗi. Don malamai suka ce soyayya ta hakika, wallahi wanda zai ga maka gaskiya ko da ranka zai ɓaci, ko da ko daga baya za ka gano cewa eh, lalle ya na masoyina ne, sai da hantar da ni akan haka, ƙarshe ga inda na jefa kaina. Lalle ya ku bayan Allah, shiru akan ɓanna ko shakka babu wannan musiba ce. Allah ya yi tur ya tsina ma banu Isra'ila da wasu daga cikin bayan Allah saboda shiru akan ɓanna. Allah ke cewa mun la'anci kafirai daga cikin bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da Isa dan Maryam. Saboda mai? Saboda wuce iyaka da saban Allah. Sun kasance idan ana saba ma Allah ba sa magana. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan ana saba Allah ba abin da ya dame su. Allah ce sai muka tsine musu albarka. To ku idan kuka yi, Allah ba zai tsine muku albarka ba? Ku Allah ba zai kau da kai akan ku ba? Allah ba zai jarabce ku da musibu daban-daban? To ko shakka babu, wallahi duk lokacin da ayyukan ɓanna suka yawa a cikin ƙasa, to Allah kama wannan ƙasar yake, Allah kama shugabannin wannan ƙasar yake, Allah hana ta jin daɗi yake, Allah jarabtar ta yake da musibu daban-daban. Har a wayi gari mutane suna addu'a ma kamar ba sa yi, kamar abin ƙara hura da wuta yake. Wallahi shi yasa ga malamai suke ta magana, saboda su san musibar da ke kai, sun san tashi hankalin da ke biyo bayan wannan. Sannan malamai suka ce abu na farko akan mai da'awa ya fara gina kanshi. A matsayin ka mai kiran da'awa, mai da'awa, mai wa'azi ba, to ka fara makanka, ma'ana kai ka nisance masaba Allah. Ba zai taɓa yiwuwa ba kana umarnin mutane akan aikata alheri, kai ba ka aikatawa, kana hana su akan abin ki, kai kana zai kuma wannan abin kin. Atamuruna bil ma'ruf wa tansawna anfusakum. Allah ce kuna horon mutane da aikata alheri, kuna mantar da kawunan ku. Lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wannan yayi girma a wajen Allah. To abu na farko ka fara gyara kanka, sannan ka gyara iyalanka na kusa da kai. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka tunatar da su, ka ɗora su akan tabarki ingantacce, ka ɗora su akan turba mai kyau. Haka manzo Allah aka ce mishi ya fara kiran dangin shi, ya kira iyalin shi, ya tara su a wuri guda musu nasiha. Sannan iyalinka, Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunan ku da na iyalanku da fadawa a cikin wuta. Ko shakka babu horo da aikata alheri haka ake so. Duk wani wanda yake da haƙƙi akan ka fara akan shi kafin wanda zai biyowa baya. Da haka yana da kyau ka yi horo da aikata alheri, sannan ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Haka Luqman al-Hakim ya ce ma ɗansa: ya bunayya aqim salata, ka tsayar da sallah, wa amur bil ma'rufi, ka yi horo da aikata alheri, wa nha anil munkari, ka yi hani akan abin ki, sannan wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri da abin da zai same ka. Ba yadda za a yi kai da'awa ba a zage ka ba, ba yadda za a yi kai da'awa ba a tsangwame ka ba, ba yadda za a yi kai da'awa wani baka bata mishi rai ba. Wannan hudubar da muke, wani da ka san ya kama da wuta haka yake ji, saboda mun shiga abin da bai dame mu ba. Kai ne bai dame ka ba, mu ya dame mu, saboda ya damu ubangijinmu. An saba ma Allah, mu abin yana damun mu. To don haka sai ka yi haƙuri. Wani ma zai gaya maka baki da baki, wani ma za a dake shi. Manzo Allah sallallahu shine shugaban masu da'awar duniya. Ka je ka bibici tarihi, ya aka yi da shi, wace irin musiba ce bata same shi ba. An fasa ne kai, an sare shi har sai da fullar da yake sayar da ta kwano ta shiga cikin kashin kansa, an karya masa haƙori, duk akan wannan da'awa. Amma daga hannu yake cewa Allahumma hadi qaumin fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da wannan al'umma, ai ba su sani ba. To mu ma muna muku uzuri, ba ku sani ba a matsayin ku na shugabanni, amma wallahi a kiyaye abin da zai zo gaba. Idan da ka yi baka sani ba, Allah ya ƙyale ka. A yanzu an tunatar da kai, ka sake komawa, to wallahi Allah zai canza maka da abin da za kana tunanin ni'ima ne. Da akwai alƙawarin da Allah ce mun ba ka ni'ima, mun mai da komai.
Amma ƙarshe da ta saba ma Allah, Allah ce muka canza mata wannan ni'imar da azaba. Allah ya kiyaye. Ya Allah, ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, abin da muke aikatawa na ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Allah ka kare mu daga dukkanin musiba. Duk wa'anda suke kawo mana wani ibtila'i, Allah, in masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Allah ka tsayar da abu akan kawunan su. Ya Allah, mu ba mu da wani abin dogaro sai kai, ba mu da abin kamun dafa Allah sai kai, ba wani mai agaza mana dare ko rana wallahi Allah sai kai. Kuma mu imani duk wanda ya riko da hanyarka shine zai sami tsira. Kuma ila salatikum yarhamukumullah,